Iran a jiya da yau. Mas'alar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, na lura mutane da yawa kaman ba su komawa tarihi su fahimci yanda Iran ta taho da kuma yanda take a yau. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙasa ce kamar ɗaya daga cikin sauran ƙasashe waɗanda 'yan mulkin mallaka suka ɗauke ta suka sa ta a cikin aljihunsu. Kai hasali Iran a lokacin mulukiyar Sarki Shah har take ake mata da cewa ita ce 'yar sandar Amerika a Gabas ta Tsakiya, saboda tsananin biyayya da kuma dacewa da dukkan siyasa da ra'ayoyi na Amerika da mulukiya ta Iran take bi. Daga baya kuma ta zo ta shiga cikin aljihun Isra'ila ita ma, wanda za mu ga cewa in muna bibiyar tarihin al'imamul Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi, daga cikin manya-manyan usus ginshiƙan da suka sa ya tunkari gwamnatin Shah da wa'azozi da nasihohi da jan hankali shine ƙoƙarin yadda ya ga Shah yana nema ya bautar da su a ƙarƙashin Isra'ila, ya zamto dukkan wasu manufofinsa da tsare-tsarensa to yana ƙoƙarin ya ga ya zai kyautata ya faranta wa Isra'ila. To wannan ne abin da ya bayu har Shah ɗin ya zamto yana ta ɗaukan matakai na ƙoƙarin ganin ya daƙile waɗannan nasihohi a ƙarƙashin al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar da al-Imam al-Khomeini ya tasa shi da su. To da ya ga abin ya ci tura, a ƙarshe kori Imam Khomeini daga Iran, aka kai shi Turkiya. Bayan wasu watanni suka ga cewa zamansa a Turkiya ma zai iya samar da masa da magoya baya a can. To sai aka tsara da gwamnatin Iraki a lokacin wadda take ƙarƙashin tsarin gurguzu na 'yan Ba'ath, sai aka dawo da shi Najaf da zumma cewa in ya zo Najaf zai narke a cikin malamai, ya zama a daina jin tasirinsa. To a nan ya rayu har shekara 13, bai fasa abin da yake ba na ƙaddamar da nasihohi da taujihat, wato ba da shari'a ta yadda ya kamata a ce, wanda Shah da tun farko da ya karɓi nasihohin Imam Khomeini, kwata-kwata Imam Khomeini bai da nufin cewa sai ya tunkuɗe shi ko wani abu. Abin da ya so masa shine ya haɗa kai da malamai, ya haɗa kai da 'yan ƙasarsa, ya zama ya tsare mutuncin ƙasarsa, ya tsare mutuncin 'yar ƙasarsa, ba tare da ya sai da su ga tura mulkin mallaka da kuma 'yan sahayina Zionism na Isra'ila ba. To a ƙarshe da yake Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya rubuta cewa al-Imam al-Khomeini a ƙarƙashin nazariyarsa ta wilayatul faqih cewa ya kamata faqihi, malami masanin addini, ya zamto wato ya kafa gwamnati wadda zai zamo yana bata irshadi, ma'ana malamai suna fuskantar da gwamnati yanda za ta tafi da al'amarin ƙasa da al'umma. To hakan ne kuma ya faru a 1979. Abubuwa da yawa sun faru waɗanda mutum ya koma zuwa ga tarihi zai fahimci abubuwa da yawan gaske. Akwai wannan marubuci ɗan ƙasar Masar, Fahmi Huwaidi, ya rubuta wani littafi, Iran min Dakhil. Yana da kyau ɗaliban ilimi su koma wannan littafin su karanta irin bahasi da yayi na faɗar yadda ƙasar Iran take a wannan lokaci da irin canje-canjen da ta dinga samu har ta zo kuma ta dawo hannun malamai a ƙarƙashin jagorancin al-Imam Khomeini. Ko da Imam Khomeini ya dawo Iran bayan da Iraki ita ma ta kore shi a ƙarshe, sai ya nufo bodar Kuwait. Sai da ya zo bakin bodar Kuwait, sai Kuwait suka ce ba su ba shi izini ya shigo musu ƙasa ba. Wannan ya sa ya koma Baghdad, suka shiga jirgi, aka yi ta shawarin ina to za a dosa. Aka ce ƙasar Faransa tana da dokoki na bawa 'yan gudun hijirar siyasa mafaka, wanda kusan ta fi kowane ƙasa daga cikin ƙasashen duniya kyawawan dokoki a wannan sashe ɗin. To saboda haka Imamul Khomeini ya fuskanci Faransa, su ma suka nemi da su hana shi shiga. To sai zama Iraniya wanda suke karatu da kasuwanci da harkokin ayyuka a Faransa suka yi dandazo, suka ɗan Wato ƙorafi da nuna tawaye ga gwamnatin Faransa cewa a ƙyale shi shigo. To Faransa ta kafa masa sharuɗa da yawan gaske, ya shiga ya zauna, wanda ina ji bai wuce wata 6 ba. To a nan ɗin ma Imam Khomeini, da yake lokacin kuma duniya ta fara fuskantar irin tasirinsa, ana ganin sa malami mai alkyabba mai rawani a irin wannan duniyar, ya yake nema ya hamɓarar da gwamnati mai ƙarfi a Middle East irin gwamnatin Shah? Saboda haka wanda a lokacin Kirsimeti ya same shi a gurin, irin yadda ya mu'amala da Kiristoci da yadda ya sa duk aka bi maƙotansa a wannan ƙauyen da yake gefen Paris inda yake zaune, aka bi su duk aka raba musu kyaututtuka da cewa yana taya su murnar ranar Kirsimeti. Wani abun a lokacin ya ba duniya mamaki, saboda su kullum abin da suke fassara mai malami suna ganin sa kamar mai tsaurin addini wanda yake neman rashin zaman lafiya da waɗanda suke ba musulmi ba. To Imamul Khomeini ya nuna musu a ai musulunci ba haka yake ba. To a ƙarshe dai gwamnatin Shah ta rushe, Imamul Khomeini ya dawo jamhuriyar musulunci, ko in ce ya dawo Iran. Bayan ya iso Iran, ana ta murna za a kafa jamhuriya ta musulunci. Imamul Khomeini ya ce a'a, ai ba mu da haƙƙi mu kafa wa mutane gwamnatin musulunci sai su da kansu sun zaɓa suna so. Saboda haka farkon referendum da aka yi ƙuri'a, Imam Khomeini ya sa duk wata mai wata aƙida, 'yan gurguzu, 'yan liberalism, 'yan demokuraɗiyya, 'yan waye, kowa aka ba shi damammaki na wasu satuttuka cewa ya fito ya yaɗa manufarsa, ya kira zuwa ga abin nan tsarin da yake so a bi. Kowa, su ma 'yan musulunci suka fito, jaridu da rediyoyi da gidajen talabijin suka yi ta tattaunawa, suna bayanin irin kima da ɗan adam zai samu a ƙarƙashin gwamnatin musulunci, da kuma alfanu na gwamnatin musulunci, da kuma fifikon gwamnatin musulunci akan sauran dukkan wasu tsare-tsare. To a ƙarshe dai aka zo sannan aka yi zaɓe, mutane me suke so? To sai suka zaɓi cewa musulunci suke so da sama da kashi 90 a cikin 100. To wannan Imamul Khomeini, to yanzu muka samu halaccin kafa wa mutane gwamnatin musulunci. Aka zo sannan aka fara shiga zaɓuɓɓuka. To sannan kuma 'yan tura mulkin mallaka da Isra'ila suka yi ta maƙarƙashiyar yadda za a durƙusar da ita saura ɗin, ko in ce gwamnatin juyin juya hali ɗin, kafin ta je ko ina, kafin ma ta gama fuskantar alƙiblarta, wanda aka yi ta kashe malamai irin su Ayatollah Mutahhari, irin su Beheshti, irin su duk a wannan abubuwan suka tafi. Sayyidul Qa'id, jagoran juyin juya hali na yanzu ma, al-Imam al-Khamenei, da yawa mutane suka kalli hannunsa na dama za su ga baya gaisa da mutane da hannunsa na dama, ko gaisa zai da hannun hagu yake gaisa. Hannunsa koyaushe galibi yana nan, saboda shi ma bam da aka ɗana masa yana huɗuba a masallaci, sai ya zamo bam ɗin ya taɓa masa sashin ɓangaren jikinsa na dama, har hannunsa ya zamo kamar ya ɗan shanye, baya iya mu'amala da shi. Shi ma dai Allah ya tsallakar da shi, da an kashe shi. Kai ta kai har aka sa bom aka kashe shugaban ƙasa ana meeting a hedikwatar jam'iyya, da mataimakinsa da abin nan membobi na jam'iyyar musulunci sama da kusan mutum 70, wanda a lokacin na Imam Khomeini ya umarci shi Sayyidul Qa'id al-Imam al-Khamenei, ya ce ya je ya tsaya takarar shugabancin ƙasa, saboda a lokacin lallai duk duniya an zaci cewa gwamnatin za ta rushe. To Allah ya taimaka, Sayyidul Khamenei ya je ya tsaya takara, ya zama shugaban ƙasa, kuma ya ci gaba da jagorancin ƙasar har zuwa kusan shekarar da Imamul Khomeini ya koma ga Allah, 1989. To Iran in ka kalle ta, ni abin da zan iya fassara ta, Iran ikon Allah ce gaskiya, ƙwarai da gaske. Tasowarta, kafuwarta gwamnatin musulunci a Iran, idan mutum yana bin diddigin yadda tarihin yake, zai gamsu da cewa lallai Iran ikon Allah ce. To kuma wannan ikon Allah shine yake ta tafi da ita har kawo yau.